والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara yin salati, muna neman tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara yin wannan salati zuwa ga iyalan gidansa masu tsarki da abokansa nagartattu da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Muna yin addu'a ta musamman ga waɗannan shugabanni namu. Allah ta'ala ka taimake su. Allah kada ka ba su da dubara kawunansu. Allah ka ba su mashawarta na gari. Muna yin addu'a ta musamman ga wannan jiha tamu, jiha mai albarka, jihar Alƙur'ani, jihar makaranta, jihar shari'a musulunci. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da ƙaunar da muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Allah ka dawo mana zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ta'ala ka taimake su. Allah ta'ala ka ba su mashawarta na gari. Ƴan uwanmu na cikin karkara, Allah ta'ala ka amintar da su. Allah ta'ala ka amintar da su. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Waɗanda suke hannun ɓata gari, Allah ta'ala ka amintar da su. Allah ka ‘yanto mana su. Allah muna roƙonka, wannan jiha tamu, duk wani shiri da za a yi wanda zai kawo zaman lafiya, Allah ka dafa mashi. Duk wani shiri wanda za a yi wanda zai kawo mana zaman lafiya garuruwanmu da ƙauyukanmu, Allah muna roƙonka, Allah ka taimaka mu wannan shiri. Allah ta'ala ka taimaka mu wannan shiri. Duk wani wanda zai dafa ma irin wannan shiri domin ya samu nasara, a samu ci gaba, Allah ta'ala ka taimake shi. Duk wani wanda zai kawo ci baya ko ya kawo angulu da kan zabo ko ya gwiwa cikin wannan shiri na samun zaman lafiya, Allah kai mana maganin shi kowaye. Allah ta'ala kai mana maganin shi kowaye. Allah mun kai kukanmu zuwa ga fadarka mai tsarki. Allah muna rusunawa a cikin ɗakinka mai albarka. Allah muna tawassuli da ƙaunar da muke yi wa manzon Allah. Wannan shiri da gwamnati suke ƙoƙarin yi, Allah ta'ala ka dafa mashi. Allah ka dafa mashi. Allah ka dafa mashi. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana daga cikin wayayyun al'umma da wanda Allah ta'ala bai taɓa halitta ba. Ba taɓa halitta wayayya ba, mai natsuwa, wadda ta iya shugabanci, wadda ta iya tsaro, wadda ta iya tactics na kawo zaman lahiya irin Muhammadu Rasulullahi. Ya ‘yan uwa, waɗanda suka tsotsi wannan nono na fahimta da kawo tsaro a cikin al'umma su ne sahabban manzan Allah, sannan mabiyansu, sannan mabiyansu, sannan mabiyansu. ‘Yan uwa, waɗannan jama'a da na gaya mana, da wannan generation da na gaya mana, duka sun mai da hankali cikin al'amarin da ya shafi tsaron al'ummarsu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda kulawar da ya yi da tsaro da al'amarin da ya shahi lahiyar al'ummar shi, sai da ya kawo hadisai mabambanta wanda Imamu Tirmizi, Imam Muslim, Imam Bukhari suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke bayani akan falalar ba da tsaron al'umma. Ya yan uwa, magabata abin da suka san abin da ake ce ma tsaro irin wannan nagari da na ƙauyuka akan tsaron lafiyar al'umma da tsaron dukiyarsu da tsaron imaninsu, suna ce ma wannan abin arriba. Arriba wanda mu a Hausanmu muka fi sani da tsaron gari ko sa kai. Wannan kalmar ta sa kai, shi Bahaushe shi ne ya ga ya dace ya naƙa mata wannan suna na sa kai. To mu sani cewa fa idan muka ce mata sa kai, to muna nufin ribaɗi. To shi ko manzon Allah ya ba da umarni a yi ribaɗi idan mun fassara ta akan fassarar sa kai. To wannan kalma ta sa kai sai mu amfani da ita wurin fassara wannan ribaɗi din. Sa kai, manzon Allah sai sallan ya ba da umarni a yi sa kai, kuma ya karantar da yadda za a yi sa kai, kuma manzon Allah ya wakilta waɗanda za su yi sa kai. Sabon manzon Allah sai sallan sun yi sa kai, sun ba da A yi sa kai, tabi'ai sun yi sa kai, sun ba da umarni a yi sa kai, hada tabi'u tabi'ina. Shugaban sa kai na wancan lokacin, generation ɗinmu da ya wuce, shine Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Sakataren shi shine Malam Muhammadu Abdullahi Gwandu, shine babban sakataren ribadi na Malam ainihin Shehu Dan Fodiyo, Malam Abdullahi Gwandu. Yayan uwa, mu sani sa kai wani aiki ne wanda Musulunci ya ba da umarni a yi, kuma ya kula da shi, kuma ya ba da hadisai mabambanta da ayoyi mabambanta akan nuna nagarta ita sa kai ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi haƙuri, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku daure, ku jure, wa rabitu, kuma ku yi sa kai. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake faɗi mana mu yi sa kai. ‘Yan uwa, in har ayar Alƙur'ani ta zo, to hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke fassara mana ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da sahabbansa, ya gaya musu ladar sa kai, ya gaya musu roman da ke ƙarƙashin yin sa kai, ya gaya musu amfanin da ke cikin sa kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana a cikin wannan riwaya ɗin ta Muslim, wanda wannan riwaya ɗin ingantatta ce da Buhari da Muslim, daga hadisin Sa'ad dan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: ka yi sa kai na rana guda dan Allah, ka yi sa kai na rana guda dan Allah, ya fi a tara maka duniya baki ɗaya da abin da ke cikin duniya. Allahu akbar. Ka tashi ka je ka shiga harkar sa kai, ka yi sa kai na rana guda fi sabilillahi, ya yi a ɗauki duk duniyan nan da arzikin Amerika da arzikin Ingila da arzikin Zamfara na zinari da azurfa da ke gare mu, a haɗa baki ɗaya a baka, to ka ce a bashi, ni ina son in je in yi sa kai na rana guda, to ya fi alheri gare ka. Allahu akbar. Yan uwa, ashe kenan da ana tuna mana irin waɗannan romaye a irin masallatanmu, to da babban unguwanninmu haka nan suna kwana cikin barazana ba. Da kowa ya yi ƙoƙari ya fito don ya ba da gudunmawa na irin wannan alkhairi da manzon Allah ya faɗa, riwayar Buhari da Muslim, cewa ka yi sa kai na rana guda, ka fito a cikin unguwarku, ka fito a cikin garinku, ka fito a cikin nahiyarku, don kare lafiyar al'umma, don kare addinin al'umma, don kare natsuwan al'umma, don kare mutuncin al'umma, ya fi a tara duk arzikin duniya a miƙa maka. Allahu akbar. Yan uwa, ku dibi wannan romo da manzon Allah ya faɗi, wannan ke nuna darajar sa kai. Abu na gaba, ya yan uwa, ya tabbata a cikin hadisin Salman, wanda wannan ma hadisin Muslim ya fitar da shi, kala Salman al-Farisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kai sa kai na rana guda, yini guda da dare, yini guda da dare, ka saukar da kanka, ka ce zan hito yau cikin 24 hours ɗin nan zan ba da tsaro a cikin unguwanmu, zan ga mai shiga da hita kawai a cikin unguwanmu wanda yake alamun ɓata gari ne, in kai bayanin shiga hukuma. Kai haka kawai a yini guda 24 hours. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya fi alkhairi gare ka da kai azumi na wata guda, kai qiyamul layli ta wata guda. Ya fi lada zuwa gare ka akan a ce kayi wata guda kana azumi, kuma kayi wata guda kana qiyamul layli. Ka hito 24 hours ka ce ka sadaukar da ita ga al'ummar Annabi Muhammadu domin kulawa da lafiyarsu, kulawa da addininsu, kulawa da al'amarin da ya shafi mutuncinsu da mutuncin ɗayansu. To kai haka wallahi ya fi kai azumi na wata guda, kuma ya fi kai ƙiyamun laili ta wata guda. ‘Yan uwa, wannan shine darajar sa kai, shine martaba da roman da ke cikin al'amarin da ya shafi sa kai. ‘Yan uwa, hadisi ya tabbata daga Imamu Tirmidhi cewa dukkanin mutumin da ya rasu an ruhe aikin shi. Da zaran ka rasu, to an ruhe aikinka, file file ɗinka duka, record ɗinka za a aji. Sai fa in kana da wasu sadakati jariya, kaman ka haihi yaro yana maka addu'a, to ai akwai wata ranar da zai rasu, kaga an ruhe wannan file ɗin ko? Ko kuma Ka shuka ice ko rijiya ko ka bayar da ilimi, akwai wannan lokacin da wannan icen zai mutu ko rijiyar za ta abin nan, za a rufe wannan fayil ɗin ko. Amma manzon Allah ya ce ban da ɗan sa kai. Ɗan sa kai idan ya mutu, za a ci gaba da rubuta mishi lada har a hura ƙaho. Ladan ɗan sa kai ba ta tsayawa, yana nan kan ladan shi har a hura ƙaho. ‘Yan uwa, wannan yana daga cikin sirri wanda kuka ga irin su Shehu Ɗan Fodiyo, irin su Abdullahi bin Mubarak first. Abdullahi bin Mubarak, wannan Abdullahi bin Mubarak da kuke gani, sai da ya karantar da Imam Malik. Babban malami ne na duniya, sai da Imam Malik ya karatu da Abdullahi Mubarak. Amma baiwa ta Ubangiji, daga baya Abdullahi bin Mubarak ya dawo karatu da Imam Malik. Shi ma Ibn Mubarak yana da mazhaba yadda kusan Imam Malik na da mazhaba, amma yana kasa rayuwar shi gida uku. Shekara ta ɗaya zai koma babu abin da yake sai sa kai baki ɗaya. Ya sadaukar da rayuwar shi kan sa kan al'umma shi baki ɗaya. Da shi da almajiran shi za su rinka yawo ko ina tsawon shekara guda suna sa kai. Shekara ta biyu zai je aikin Makka, shekara ta uku zai dawo ya kasuwanci, kan ne ya cycling, ya recycling zuwa kuma wancan ainihin asalin wato wannan riba din sa kai da yake. Almajirin shi Muhammad bin Fudail ibn Iyad ya ce na yi mahalkin babban malamin Ibn Mubarak. Da ce, "Ibn Mubarak, ka samu falala, ka samu aljanna. Wace irin falala ka samu?" Ya ce, "Na samu gafarar da ban taba ganin gafara irin ta ba." Ya ce, "Saboda me kake tunanin Allah ya maka wannan gafara?" Ya ce, "Saboda ni dan sa kai, saboda aiki na na sa kai, shi yasa Allah ya mana wannan gafarar wadda ban taba ganin gafara irin ta ba." Ya yan uwa, wannan yana daga cikin kaɗan da na tsakuro mana a cikin roman sa kai. Yan uwa, balle ma a ce ɗan sa kai ya je ya yi sa kai, ya rasu ta hanyar sa kai, shi direct a aljanna yake, direct a aljanna yake. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Shi dan sa kai, da zaran Allah ta'ala ya karɓe shi a hanyar sa kai, to ku sani cewa fa shi dan aljanna ne. Shehu Dan Fodiyo ya jaddada addini a ƙasar Arewa da ma wani yanki na ƙasar Kudu. Shin haka ya bar nahiyar Arewa sagaga babu 'yan sa kai? A'a, sai da ya wakilta kwamishinoni na 'yan sa kai da injiniyoyi da kaza da kaza da kaza da kaza na 'yan sa kai da waɗanda suke kwamandodi masu dubara, wanda ya kai ga kan nan ya sanya almajiran shi a wurare daban-daban suka wakilce shi domin kulawa da lafiyar al'umma. 'Yan uwa, mu sani cewa wannan shiri da gwamnati take yi na cewa za ta ɗauki wato 'yan sa kai a kowace nahiya ta local government har local government 14, to wani shiri ne wanda muke ganin ba mu ga wani shiri mai albarka ba irin shi. Ba mu ga wani shiri ba wanda ke taɓa zuciyar talaka, wanda talaka yake lale marhaban da zuwan shi irin wannan shiri. Muna yin addu'a na musamman, Allah ta'ala ka taimaki gwamnatin Zamfara a cikin ganin an tabbatar da wannan shiri effectively. Allah, dukkanin abin da zai jawo wannan shiri ya tafi lafiya lau, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah, dukkanin wani wanda zai ma wannan shiri wato kutun gwila, Allah ka tona mashi asiri kowaye. Allah ka tona mashi asiri kowaye. Allah ka tona mashi asiri kowaye. Yan uwa, ku sani cewa al'umma ba za ta taba kuɓuta da mutuncinta ba, da lafiyarta, da addininta, matukan ta tsaya sagaga ba ta tsinana ba kanta komai. Kan nan har yanzu al'umma kenan ba ta hita ba daga jahiliya period, ba ta hita ba daga ainihin period ta jahiliya, wadda wanda ya ƙarhi ya kama wanda bai da ƙarfi, mai makami ya kashe wanda bai da makami. Haka lokacin jahiliya yake, haka ne ko ba ba? To yanzu me bambancin mu da lokacin jahiliya? Me bambancin mu da lokacin jahiliya a yanzu? Waɗancan abubuwan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa ya goranta ma Qurayshawa, ga sunan sun dawo ana yi. Lokacin da Bature ya zo, bayan ya gama abin da yake, ya kashe wato kasuwancin bayi. Anya ko kasuwancin bayi ya kasu a Najeriya? Har yanzu ana slave trade, wanda wannan slave trading din da ake ya kuma illa akan wanda Bature ya yi, ya fi illa akan slave trade wanda Bature ya yi. Har yanzu ku sani, mu ɗan nan 'yan Najeriya bayi ne. Ba mu da bambancin bayi waɗanda aka yi da su kafin samun 'yancin kai. Amma ga wani shiri na musamman wanda muka leko, idan gwamnati ta yi amfani da shi daidai wa daida, to da izinin Allah za mu hau tudun mun tsira. Shawara zuwa ga gwamnati: Shiri da kika ɗauko, ki sani cewa shiri ne na musamman, shiri ne wanda mu ba mu da wani shiri wanda yake ƙayatar da mu fiye da wannan shirin na kawo zaman lafiya ta fuskar sanya wato waɗannan jami'ai da 'yan sa kai. To ki sani cewa sai kin ji tsoron Allah a cikin wannan shiri ne, sai kin mai da hankali, kin sa jin tsoron Allah, domin shi dai mai kashe mutane, mai kama mutane, mai yi ma mutane raping, ba ruwan shi da ɗan Izala, ba ruwan shi da ɗan Dariƙa, ba ruwan shi da ɗan Shi'a, ba ruwan shi da ɗan PDP, ba ruwan shi da ɗan APC, ba ruwan shi da ɗan APGA, ba ruwan shi da mai zakara ko mai jaki kake, ba abin da ya dame shi, zuwa zai kama kai yanka ka. Idan kika tashi yin wannan shiri, to fa sai kin tsaya kin yi taka tsantsan. Idan ba haka ba, to za a ce gwamma jiya da yau, domin za a koma a waye gari waɗancan bara gurbin, waɗancan mutanen banzan, to su ne za a ɗauki waɗanda za a ɗauki nauyinsu kuma su ƙara musu ƙarfi. Su haka dole sai an yi zurfin tunani, sai an yi nazari matuƙa, kuma sai an yi taka tsantsan, kuma sai an samu wayayyu waɗanda suke ba sa da selfish interest, ba sa da selfish desire. Su ne waɗanda za a ɗauka wajen screening da tantance mutanen da ake ganin cewa ya kamata a ɗauka. In ba haka ba, sai an ɗauki waɗanda za a tafi da su su ja dukkanin 'yan sa kan da aka tafi da su a yi musu ambush, a kashe su baki ɗaya, domin an ɗauki 'yan koma a ciki, an ɗauki kaza a ciki, an ɗauki kaza a ciki. Duk shirin da za a yi ya zama haba'an mansura, ya zama haba'an mansura. Saboda ya ke gwamnati, a bisa wannan shiri da kika ɗauko mai amfani mai albarka, muna amfani da wannan dama mu gode miki, mu yi maki addu'a ta musamman, mu sa maki bakin albarka ko maki fata ta gari. Amma jigo shine a tsaya a yi nazari lokacin tantancewa, a tsaya a yi nazari lokacin ɗaukar waɗanda ya kamata a ɗauka. Sa kai ba an yi shi ba ne kawai don mutanen banza. Da haka ne da manzon Allah bai sa almajirai suka yi sa kai ba. Sa kai ba an yi shi ba ne don masa mashaya kawai. Da haka ne da manzon Allah bai ba da umarni almajirai su yi ba. Almajiran manzon Allah sun yi sa kai, almajiran su Imam Malik sun yi sa kai. Saka wajibi ne a samu nagartattun al'umma waɗanda suka san ciwon ƙasarsu, waɗanda suka san ciwon addininsu, waɗanda suka san ciwon humanity, a ɗauke su a sanya su cikin wannan aiki, wanda wannan shi zai ba da dama tsarin da aka ɗora ya tafi a inda ake son shi. Abu na gaba, ya uwa, muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati. Wannan shiri ba zai zama effectively ba implemented sai idan gwamnati ta shigo da kanta, sai idan gwamnati ta shigo da kanta ta nuna cewa da gaske take. Wannan misali ya bugu a gwamnatocin da suka wuce. Akwai gwamnati ta wasu jihohi waɗanda suka irin waɗannan 'yan sa kai ɗin, kuma suka shigo ciki, aka yi tare da su, kuma aka samu nasara, yayin da danjar da suka ciki hatta danjar da muke yanzu, amma suka shiga aka dama da su kuma aka samu sauƙi. Saka wajibi ne, mai girma gwamna, muna maka kyakkyawan fahimta, muna ma kyakkyawan nazari, muna ma kyakkyawan fata, amma ka sani cewa yanzu wani lokaci ne wanda za ka zo ka nuna ma talakawa kana son su. Wata rana mu wayi gari mu ji ka zo Tsafe, ka ce za ka yi kwana 3 a cikin yankin Tsafe domin ka tabbatar da mutanen lafiya mutanen Tsafe. Wata rana mu ji ka ka je ka tare Mada, ka ce za ka yi kwana 3 Mada. Wata rana mu ji ka Kizara, za ka yi kwana 3 Kizara. Wata rana mu ji ka Ɗan Sadau, za ka yi kwana 3 Ɗan Sadau. Waɗannan abubuwan za su taɓa zuciyar talakawa. Yayin da wasu gwamnonin a hakan suka yi, za su shiga tare da ainihin jami'ai din a yi aikin tare da su. Ka wakilta kwamishinoninka su rinka zuwa wurare daban-daban. Kai kwamishina, ka sani cewa dan tsaro aka zaɓi mai gidanka, dan tsaro aka zaɓi mai gidanka har ka samu zuwa ga wannan kujera ne. To ka tama mai gidanka ganin an samu nasara shine ka mai da kulawa, ka sanya kulawarka da jin ciwonka a cikin al'amarin da ya shahi dukkanin abin da zai kawo cikas a cikin ainihin al'amarin da ya shahi samun ainihin wannan tsaro. Daga cikin uwa, ba zai yiwu ba kawai wasu al'umma can su je su ce su za su zaba mana waɗanda za su kawo mana wai sa kai, wasu ne daban. Ina suka san nahiyar al'ummar mu? Ina suka san lahiyar jama'an mu? Ina suka san ɗan iska a cikin mu? Ina suka san mutumin banzan cikin mu? Ina suka san informer din cikin mu? Dole ne a samo masu unguwanni, a samo sarakuna, a samo manya-manyan unguwa. A duk lokacin da za a yi zaɓe, to da wane da wane da wane muke son mu zaɓa, yaya kuke gani a cikin mutuncin shi? Amma sai a dibi wani kasurgumin mashayi a ce an ba shi bindiga, a samu kasurgumin ɗan daba a ba shi AK-47. Shi wancan wanda ake son a yaƙa ya daskare, shi ma wannan wanda zai yaƙin ya daskare.
Waye zai taimaki wani a ciki? Waye zai kama wani a ciki? Waye zai ladabtar da wani a ciki? Yan uwa, mu sani cewa yana daga cikin shawara, akwai hukumar Hizba, wadda hukuma ce mai ƙarfi da ɗadda, a jawo su, a sanar da su ga abin da gwamnati take nihi. Su a cikin su su zaƙulo nagartattunsu. Ai daman abin da aka sai Hizba ba su kama mai shan taba kawai, ko su kama wanda bai bange mu ba su ba shi kashi, ko su kama ɗan dara su tika mai kashi su ɗaure shi. A'a, abin da aka sai Hizba, su je su kama ɓarawo da ɗan kidnapping. To yanzu hukumar Hizba a sanya ta dumu-dumu a cikin wannan harka ɗin, a kira su, a kira ƙungiyoyin addini, a kira ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a kira dariƙa, a kira 'yan Shi'a, a zauna da su, a ce ku a cikin ku kawo mana mutum guda mai kirki, ku a cikin ku 'yan dariƙa ku kawo mana mutum guda mai kirki, ku a cikin ku 'yan Izala ku kawo mana mutum guda mai kirki. Shi ɗan Shi'a zai wulaƙanta Shi'a a da shi, ɗan Izala zai yi da ya mutum rashin mutunci a ce ɗan Izala ne, ɗan dariƙa zai yi da rashin mutunci a ce ɗan dariƙa ne rashin mutunci, ɗan dariƙa ne informer. Ba zai yiwu ba, domin suna kan wani sanction, suna kan wani remote wanda shi zai zama driving force wanda zai hana su su je a yi wata ɓanna da su. Abu na gaba, ba kaɗai Hausawa ya kamata a ɗauka cikin wannan harka ɗin ba, dole a zabo daga cikin Fulani da Hausawa a hada, domin babu wanda ya san makwantar mugu sai wanda aka kasurgumin mugu. Idan ni Bahaushe mugu ne, a ɗauke ni a sanya ni cikin miyagu, zan yi maganin su. Idan wannan Bafulatani kasurgumin ɗan daba ne, ɗan sara suka ne, ɗan kwanta kwanta ne, amma ya tuba, ya tuba, ito zo mai tahiya da kai. Ai akwai masu ilimin ciki waɗanda suka san tubar shi tabbatar nasuha ce ko ba tabbatar nasuha ba ce. Sai na Umaru kasurgumin ɗan daba ne na sun waura takuri wanda ba a taɓa yi ba, amma a daidai lokacin da ya musulunta, a lokacin da aka kiran sallah, 'yan daba sun taso, ya suka same shi? Komawa suka, sun san kowaye, in ma maganin karhe ne ya ba su sun ci, in ma ha ha ne ya koya musu, ko mene ne ya koya musu. Suna hitowa sai suka ga masta, sai suka sara su a koma baya. Musulunci bai samu natija ba? Musulunci ya samu natija. A ce idan mutum ya zama dan daba sai ya gyaru, to ba za a ce a kore shi ba, a jawo da shi a yi maganin yan daba yan uwan shi. Yan uwa, muna kira zuwa ga malamai da su ji tsoron Allah. A yanzu ne za mu gane su wane ne magadan Shehu Islam Taimiyya, su wane ne magadan Shehu Islam Taimiyya. A Tatar sun matsa ma ƙasar wato Shehu Islam, sai da aka kai ga gwamnonin su sai da suka tsere, ciyamomin su sai da aka kai shugaban ƙasar Shehu Islam Taimiyya ya tsere, sai da aka kai ga babu kowa sai Tatar. Suna yin fiye da abin da waɗannan mutanen suke a yanzu. Amma daidai wannan lokaci suka buɗe dukkanin wani gidan yari ko duk wani tsohon ɗan daba ya hito. A daidai lokacin Shehu Islam ya tashi ya kabbara, ya kabbara, ya kafa tutar la ilaha illallah, ya zaburar da matasa, aka taso aka goyi bayan shi. Wallahi sai da aka koma a ƙasar Shehu Sami da Taimiyya babu Tatar ko guda. Sai da ya kai ga ya mai da ƙasar nan peaceful environment, peaceful environment with conducive atmosphere. Haka wannan ƙasa ta Shehu Sami Taimiyya. A daidai wannan lokacin shugaban ƙasan ya dawo ya ce, to ya za a ce a shi mulkin ka, ni na yi ne dan Allah. Ina malamanmu da za su jagorance mu? Ko sai an ce Makka ka ce kai ne amirul hajji? Yanzu ne ya kamata a ce an ga malamai sun zabura, wasu sun daura jan kyalle, wasu sun dage wando, wasu sun jeho alkibla alkibba, sun shiga gaba, mu mun biyo bayan su. Su shiga gaba, mu biyo bayan su. Ku diba roman da manzon Allah ya faɗa. Amma sai dai mu hau bari mun ta faɗi ana kabbara, amma mun bar mutane haka. Wallahi da wani malami na jihar Zamfara yanzu zai fito ya yi kururuwa ya ce, jama'a a zo, wannan banga, wannan sa kan da za a yi, ni na sadaukar da rayuwata, wallahi ku zo ku ga al'ummar da za su goya mishi baya, domin sun san aka kashe su, in aka kashe su wallahi aljanna su kai. To ni dan Najeriya ba an kashe na an taimake ni ba za an taimake ni. Muna kira na musamman ga 'yan siyasa, ku taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara a cikin cimma wannan guri din. Idan ba ku yi haka ba, wallahi ba ku san Dauda. Idan ba ku yi haka ba, wallahi ba ku san Dauda. Abin da kawai za a nuna mana cewa kuna san Dauda, ku goya ma Dauda baya cin wannan harka din ta tsaro. Abu na gaba, manya-manyan attajiranmu, ku ji tsoron Allah. Waɗannan bayan Allah ku taimaka musu a lokacin da aka ɗauke su. Abu na gaba, gwamnati, muna ƙara kira zuwa gare ki, waɗannan bayan za a ɗauka, kar ki basu sakaga a je a halba mutum ga cinya ya kuma ana mashi bara a masallaci, a koma ana mashi bara a masallaci. Dole ne duk wanda ya shiga wannan harkar ki kula da maganin shi, maganin iyalin shi da kuma abincin shi. Domin bai in je ina banga ina sa kai, amma ina tunanin gidana ba cin wake. Ya za a yi haka? Wani irin tayi ne barawo ba zai mana bai nan kau da ke haka idan ce mashi to izhab.
Yayin da a samu wani wato jigo a cikin gwamnati wanda gwamnati za ta sanya shi wanda zai riƙa kula da lafiyarsu, wanda aka halbo a je da shi wuri kaza, wanda bai da lafiya a je da shi wuri kaza. Haka dai za a yi, Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, muna kira zuwa ga su 'yan sa kai ne waɗanda suka yadda da za su yi sa kai, cewa sun ji abin da manzon Allah ya faɗa akan roman sa kai. Ka sani cewa kai ɗan sa kai, farko in ka shigo, ka shigo don Allah, ka shigo da ikhlasi don Allah ka zo. Na farko kenan. Na biyu, kakkai batan batan batakanka, kakkai wato bawon bawon karatun dan kama. Shi dai bai ci amfanin lokacin shi ba, kuma bai gane karatun ba. Me ake ni shine ka je ka daura wani guru, ka daura wata laya, kai shirka, kai wani siddabaru, kuma bai hana a kashe ka. Nan baka sha daɗi ba, gobe ka ci gaba cikin azabar ta khalidi na fiha abada. To ina amfanin sa kanka? Ina amfanin sa kanka? Amma babu laihi cin wani icce. Ku diba wannan matsala din zan hidda ita. Cin wani icce wanda ke maganin ƙarfi babu laihi icce, amma yayin da iba shi ba a baka wani su tabaru ba, a ce ka je da baya da baya, ko ka je kana ihu kanan ka ebo shi, ba a baka wannan ba. Ka je kawai ka ebo da sunan Allah ka ci, yana maganin ƙarfi, wannan babu komi. Ko yana maganin bindiga, icce ne ka ci, wannan babu komi. Ina fata kun fahimta ko? Wannan kenan. Abu na gaba, dan sa kai, ka sani cewa umarnin manzon Allah ka bi na yin sa kai. Bi manzon Allah ne ce ku cuci, ku taimaki azzalimi da wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya za mu taimaki? Mun san za mu taimaki abin nan wanda aka zalunta, amma ba mu san yadda za mu taimaki azzalimi ba. Ya ce ku yi ƙoƙari ku hana shi zalunci. Yanzu ku yan sa kai kun zo ne domin ku hana azzalimi zalunci, kun bi umarnin manzon Allah, sannan kun taimaki wancan, kuna da lada bayan lada ku ta ribaki, bayan lada ku ta sa kai. To ya za a wayi gari a je a saka ka kashe wanda bai ji ba bai gani ba, dan ɗaya yana ɗan kabila kaza ko ɗan kabila kaza? Ya za a yi kai haka? To idan aka ce haka za a yi, to za mu ƙara fusatar da Allah, domin su ma waɗancan haka suka yi, Allah ya wuce da su. To idan muka zo muka samu wanda bai ji ba bai gani ba, dan dai he belongs to so tribe, kawai sai mu kwantar da shi mu yanka, balbalin bala'in da za mu shiga sai ya yi wanda muke ciki yanzu. Abu na gaba, kar ku je wanda bai ji ba bai gani ba ku anshe mashi dukiya, ku anshe mashi kaza, ko ku yi mai sharri, ku ce informer ne. In kuka yi haka, duk kun bata ayyukanku. Ya ƴan uwa, mu sani cewa wannan harka ta tsaro ita ce babbar harkar da muke kulawa da ita mu talakawa, ita ce babbar harkar da ke burge mu ƴan gwamnati idan gwamnati ta taɓa. Allah ka taimaki gwamnatin jihar Zamfara, Allah ka taimaki Dauda. Wato akwai tare da shi waɗanda suke ƴan kutun gwila ne, masu an da kan zabo ne, ko tare suke da shi. Allah ka tona musu asiri. Allah, duk wanda ke tare da HE Dauda dan ya bar sharri, ya mai kutun gwila, Allah ka karya shi. Allah ka sanya mashi cutar farfadiya, Allah ka sanya mashi cutar sida, Allah ka sanya mashi kansa, Allah ka sa a Ingila da shi kai ya dawo kawai.